Da kuma tauhidi na ittiba, wato a kaɗaita bin Annabi, shi kaɗai ake bi. Ko Abubakar ba za a bi ba, ko Umar ba za a bi ba, in Annabi yana da ta cewa. Amma aka zo wani babi ba a samu magana Annabi ba, to sai a ce aina khulafa'ur rashid, aina fatawahum, aina kaza. Ko kun fahimta jama'a? Wannan shine adalci, amma ba a ƙetare Annabi ba. Shi yasa kaga Abdullahi dan Umar yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fahimci wannan tauhidi. Wallahi jama'a, har uban shi ne wa istidraki. Jama'a, kun fahimta? Aka taho, magana ta taho, Sayyidina Abdullahi dan Umar yana wa'azi dangane da me? Aikin hajji, tamattu'i. Sai wani ya ce, to amma ai babanka Umar, ai shi baya umarni da tamattu'i, yana umarni ne da ifradi. Sai Umar ya ce, kai Abdullahi Ibn Umar, manzan Allah za ka bi ko ubana? Ku ji, manzan Allah za ka bi ko ubana? Sai ce a manzan Allah. Sai ce, tashi ka bani wuri. Sai kore shi. Ha, ya ce manzan Allah ma, me ya fusatar da shi tun farko? Kai a ce maka manzan Allah ya ce, kana cewa ubana? Sai daka mishi tsawa, ya ce tashi ka bani wuri, ya kore shi. Ya dawo fa ya ce manzan Allah zan bi, amma ya ce tashi ka bani wuri, saboda ya gurɓata tunani tun farko da aka ce manzan Allah ya ce. Atmosphere ɗin ta lalace tunda kuma aka kawo maganar wani. Don manzan Allah wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake da authority akan ba da umarni cikin mutane. Duk wanda ka gwama to kayi shirka. Wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar sahihi ne, na nan a cikin littafin Sunan Tirmidhi. Karanta muqaddimar Sifatus Sala, ya kawo a sabon bugu. Da wannan zaka gane ashe abin ba na wasa ba ne. Abdullahi ibn Abbasin ya ba da umarni ne ga mutane su rinka yin tamattu'i, shine manzan Allah ya umarni da shi. Wato haka ce manzan Allah ya umarni da tamattu'i, ana nufin menene al'amarin manzan Allah na ƙarshe? Amma farkon rayuwa Annabi ya umarni da tamattu'i, ya umarni da ifradi, ya umarni da kirani. Shi kanshi ya yi kirani, ya ba da halaccin a yi ifradi. Daga baya ya zo ya kashe ifradi, har kiyama ta tashi yanzu bai halatta ya ifradi ba. Amma a babin karantarwa, kana karantar da fiqh ko hadisi, in an zo tarihi sai a ji. Amma Annabi ya ce dakhalatil umratu fil hajji hakaza ila yawmil qiyama. Dattijo Suraqatu bin Malik al-Mudlaji ya miƙe ya ce, ya Rasulullah, ara'aita umratana hadhihi, wa fi riwaya ara'aita mut'atana hadhihi, ali'amina hadha am lil abad? Wannan umarar, wannan tamattu'in da muka yi, karatunka yau da ka ce a yi, mu kuma a maguzanci muna ga in an yi to mutum ya koma zai mutu, in mutum ya koma jalin shi zai karye, annoba za ta same shi. Haka suka kudurce a jahiliya, duk wanda ya tamattu'i a watannin hajji, in ya koma zai mutu, bala'i zai same shi, zai yi gobara, jalin shi zai haukace, 'ya'yan shi za bala'o'i haka. To yanzu gashi Annabi ya ce kuma a yi. Kuma ma da ya tashi sai ya ce shi kanshi, lawistaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadi, da a ce ni ma na san zan iya shekarun da na gaba da ban koro hadaya ba. A wata riwaya yake cewa la halalt, la ahlalt, ma'ana da na warware ni ma na ɓata wannan kiranin nawa. Sai ce walakin ni la yahillu minni alharam, sai dai ni abin da ya haramta bai halatta gare ni ba saboda na koro hadaya. Don haka tahallalu ibadallah, ya ku bayan Allah, ku warware ku mai da ita tamattu'i. Haka suke cewa, ya manzan Allah, kana nufin mu zauna a cikin garin Makka a watannin hajji, azzakarinmu na ɗigar mani, muna saduwa da iyalinmu? Manzan Allah ya ce ƙwarai da gaske. To Suraqatu bin Malik su tsofaffin maguzawa ne wanda sun kwankwaɗi maguzanci original. To yanzu ga su a gaban manzan Allah, sai ce to abin da za a yi, manzan Allah, yanzu ka koya mana addinin mu kamar yau Allah ya halicce mu kawai. Mun zubar komai komai, duk wata fatawa ta jahiliya, a immatul jahiliya da fuqaha'ul jahiliya, duk mun aje su, yanzu ka koya mana. Saboda ya yi tambaya.
Bana ne kawai ko sai manzon Allah ya haka ya ce umara ta shiga cikin hajji haka har kiyama ta tashi. So uku annabi ya faɗa haka. Da wannan ba sauran tamattu'i, ai ba sauran ifradi. Yanzu aikin hajji ya rage, in ma ka yi kirani, to shi kuma sai ka koro dabba daga wajen harami, in ma ka yi ainihin tamattu'i, shine ya fi falala gare ka, saboda Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati ila alhajji famastaysara min alhadi. Sannan ga irin nassoshi da annabi ya faɗi waɗannan maganganu. Sannan tamattu'i ya fi sauƙi fiye da kirani ɗin shi kan shi. Amma magana ifradi fa, duk wani hadisi da ka sani akan ifradi in ya inganta, to ka tabbatar wannan hadisin Jabir ya shafe shi. In kuma bai tabbata ba, to a ƙarata a can. To kun ga yanzu wannan shine abin da sahabbai suka gina akai. Shine kaji wancan wa'azin na Abdullahi dan Umar. Wannan shi ya ja ran nan sai Ibnu Abbas ya tashi yana wa'azi: jama'a, in za ku yi aikin hajji ku yi tamattu'i. Wannan dama ya shahara a makarantar Ibnu Abbas, don almajirin shi Abu Jamra, bayan ya ji wa'azi akan tamattu'i, ya je tamattu'i. Ya kwanta bacci sai ya ji ana hajjun mabrurun wa umratun mutaqabbala, hajjin ka ta yi, umarka an karɓe ta. Da gari yawa ya je ce, alga ta malam, karatun da ka koya mana na tamattu'in nan, naje na yi aiki da shi, na je na yi tamattu'i, kuma na gama na yi mafarki na ji ana cewa hajji ta ta yi, an karɓo umarata. Kun san me? Ibn Abbas sai ji daɗi, ya ce aqim indi, ka dawo gidana ka zauna. Idan allowance ɗina da ake bani a ƙarƙashin gwamnati duk wata in ya zo, zan raba in baka, kai ma ka ci. Kayan mafarki, ka dace da sunna. Ibnu Abbasin kenan. Ran nan sai miƙe yana wa'azi a yi tamattu'i. Sai wani ya ce fa inna Ababakrin wa Umar kana yanhayani an tamattu'i. To ai alaga ta malam, kai ɗan ƙaramin malami mai diploma, to malaman kama Abubakar da Umar waɗanda su PhD suke da shi, to mun ji sun ce kada a yi, kai kuma yanzu ka zo ka ce a yi. To yanzu sai gaba ɗaya Ibnu Abbasin ya tashi daga wa'azin ma sai ya ce yushiku an tunazzala alaikum hijaratun minas sama. Jama'a, za a yi kwaran kwatsa. Lafiya ala gafata mala? Ya ce saboda na ce manzan Allah ya ce. Wai wane yana cewa Abubakar da Umar. Waye Abubakar da Umar ne? Kun ji, daga nan ne malaman hadisi suka ɗauko ta ƙa'ida tasu, shine in aka ambaci wane thiqatun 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 sabt, sai kuma aka zo aka kawo wani jigari jigari saduqun. In aka ce akramaka Allah, musamman Imamu Ahmad, dan shi ya fi mishi wannan tambayar, ya ce baba e, wane ya ruwaito hadisi, sannan kuma wane ya ruwaito, me za ka ce game da wane? Sai ka ji ya ce waye wane, waye wane, ish huwa. Imam Ahmad yana yin irin wannan, yana yin brokin, yana yin ish ish hu, menene shi? Shi wannan wane ne? Kuma gobe sai Abdullahi ya tambaye shi in shi kadai ne, baba eh, wai wane mai matsayin shi? Sai ya ce a fulanun hasanul hadith. Amma yau da ike an gwada shi da wancan Jabal Arrasi, sai ce eh, menene wannan kuma? Wacce takarda ce wannan? Wannan me shi? Tsinke ne ko itace? Me shi? Ya mai da shi wani unidentified unknown object, ba ma san shi ba. Haka Abdullahi Ibnu Abbasin ya ce aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, taquluna qala Abubakar wa Umar. Wallahi kwaran kwatsa za ta sauka. To ina so ku gane tauhidul ittiba wallahi ra'asul amri ne a wajen da'awa, ba a sassauci a kan shi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.